Yawwa, assalamu alaikum. Yawwa, so za mu fara. Idan ana ji na, da Allah sai a yi tick. A yi tick idan ana ji na. Yawwa, so na gani. Yawwa. Ana ganin mouse ɗina? Shi ma a yi tick. Yawwa, to masha Allah. Aha. So za mu fara. So jiya mun yi candlestick, mun yi introduction to price action. Mun fahimci menene price action. A daidai gwargwado na san mutane dai sun fahimta. Saboda mu ba theory muka zo yi ba, mun zo ne kawai mu san candle. Yanda za mu shiga kasuwa kawai mu samu kuɗi. So ba ruwanmu da wani mu ɓata lokaci mu ta theory saboda muna da gajeren lokaci ne. So za mu yi utilizing ɗin time ɗin mu ƙoƙari mu yagi abin da muka yaga a harkar yanda za mu gane kawai candlestick. So mu ba theory muka zo yi ba, ba tarihin market muka zo yi ba. Mun zo ne kawai mu san candlestick saboda shine ake shiga kasuwa. In tarihi ne, mutum ya je YouTube ko Google ya yi searching, duk zai samu tarihi duk tun daga farko har ƙarshe ya karanta. Wannan theory ne. Yawanci za ga wanda suke rubuta tarihin irin wannan candlestick ba ma traders ba ne, ba sa trading. Su kawai sun dai fuskanci, sun karanci kasuwa ne kawai. Su za su iya rubuta maka littafi akan harkar kasuwa, amma an ka ba su ka ce su yi trading din, ba su iya ba. Yawwa, kaman wanda ya je business ne a makaranta, ka je ka karanci business. So in ka zo kuma aka baka miliyan 1 aka ce ka juya ta, ba ka iya ba, ba za ka iya ba. Ka dai karanci business din, kana zuwa first class a aji, amma at the end of the day idan aka zo aka baka aka ce gashi nan, ka zo ka implementing knowledge naka, a baka miliyan 1 a ce ka juya ta ta zama miliyan 2 nan da 'yan watanni, ba ka iya ba. Saboda me? Ka je ka karante shi ne a littafi, a theory. Kamar kuma masu engineering na computer, da yawa za ka ga sun je sun gama engineering, sun samu BSc a computer, amma at the end of the day in ka zo ka ba su computer sai su gagara operating, su kasa operating din computer din. So shine shi ma harkar forex din, akwai wanda su kawai sun karanta kasuwan ne, za su gaya maka komai akan kasuwa. Yawwa, duk wani abu da ya danganci kasuwa su gaya maka, amma da ka ce kuma su yi ga kasuwa su yi trading, a nan tsiyar take, ba su iya ba. So shi yasa za ga mutane da yawa wanda suke teaching na kasuwa, ba wai kasuwa suka sani ba fa, karatu suka yi. Yawwa, karatun market din suka yi, ba wai traders din ba ne. Da ka ba shi ka ce trading, za ka ga ba zai iya ba. Yawwa, so mu kawai muna so trading din mu za mu koya, ba ruwanmu da theory din. Theory rana ɗaya ma in ka je ka nemi wani littafin sai ka karanta, gashi nan sai ka karanta littafi 1000 kaga ka kasa yin trading. So ba karatu ba ne theory, karatun theory shine trading. A'a, practical, ka koya practical, wanda yake trader ka koya a gurinsa shine koyan trading. Yawwa, wani da ka shiga course ɗinsa zai turo maka da rubuce-rubuce. Wannan ba zai sa ka iya trading ba. Za ka gama karantawa, at the end of the day ba abin da za ka iya. So shine, so shi yasa ba ruwanmu da wani theory a nan. Mun zo ne kawai mu koyi candlestick kawai, ya za mu trading, simple and clear. So jiya mun yi candlestick formation, yanda candlestick kansa ma yake forming, yanda candlestick yake forming. Mun yi magana mun ce duk lokacin da candle zai forming, buyers suna fara ta ƙasa, sellers suna fara ta sama. Sannan mun yi magana mun ce idan buyers suka fara ta ƙasa, ko da buyers ne suka fara ta ƙasa, zai iya forming din mai sellers candle. Ko da sellers ne suka fara ta mai ta sama, zai iya forming din buyers candle. Saboda ta yaya? Saboda idan hannan nan ne opening price market, candle ya bude a daidai nan, masalan let's say candle ya bude a nan. So idan buyers suna so su yi candle ɗinsu, su ne za su fara shiga. Idan suka kasa yin candle, Har ya dawo ƙasa, shine ya yi wick, ya yi shadow, ya yi tail, sai zarce ƙasa. Kun ga sellers kenan. Su ma sellers ɗin suka zo nan, suka kasa tsayawa a nan, buyers suka turo, shi ma ya yi wick, ya yi tail, ya rufe a nan. Kun ga ya yi maka me? Ya yi maka red candle. Saboda me? Ya buɗe a nan, ya rufe a nan gurin, amma ya yi ƙoƙari ya zo nan gurin ya zama green, sai sellers suka ce a'a, suka danno shi ƙasa. Ya to a red ɗinsa, ya yi ƙoƙari ya ƙatar red, sai buyers suka ce a'a, sai suka danno shi nan haka, sai closing a tsakiya, ya saki tail a ƙasa, ya saki tail a sama. So duk lokacin da kaga candle ba shi da tail, it means in a sama ne ba buyers ba su shiga gurin ba. In a ƙasa ne, sorry, in a sama ne sellers ba su shiga ba, in a ƙasa ne buyers ba su shiga ba. So duk lokacin da kaga tail, ana nufin sellers ne suka rejecting a sama. In ka ga na ƙasa nan, buyers ne suka rejecting. Me rejection? Kamar wannan abin, ka dubi wannan candle ɗin, za ga yana sama yana ƙasa, shi ake cewa rejection. Zai yi sama, so kun ga rejection, kun ga buyers rejection lokaci guda, ga nan buyers sun da shi ƙasa, ya yi ɗan miɗiɗi. So shi ake cewa rejection. Kun gani? Sorry, sellers sun dawo da shi ƙasa, buyers suna ƙoƙarin su yi ƙaton candle, buyers suna ƙoƙari su yi ƙaton candle a nan gurin. Sun je, sun tafi, sun tafi, sun je nan, kawai sai sellers suka danno shi, sai ɗan ƙaramin green. Inda a ce wannan candle ɗin green ɗin nan, sellers ɗin ƙarfin su ya zo tunda a nan ya buɗe a nan gurin, da sellers ɗin ƙarfin su ya zo ya wuce nan gurin da ya buɗe, to da red candle kuma za ka ga ya koma, da sai ga ya koma red candle. So haka candle ɗin yake, haka formation na candlestick. Ko da yaushe abin da zaka ringi la'akari. Kun ga wannan a cikin me a red red yake lokaci guda, kun ga buyers sun tura shi, sun fi ƙarfin sellers, yana nema ya koma green. Kun gani? Kun ga har ya wuce ta inda ya buɗe, gashi can ya je, sellers ba su ƙoƙari sun tura ba, kaga bai yi wick ba. Kun gani? Kawai buyers na tsayawa a nan candle ɗin ya ƙare, sai jumping ya koma ya sake buɗe wani sabon candle. It means me? Sellers ba su da interest, sun kasa su yi wick, su danno candle ɗin ya yi ƙasa mai ya yi wick. So ko da shi abin da zaka lura da shi kenan. So idan muka zo yin trading, duk za mu yi amfani da waɗannan abubuwan, za ku ga yaya formation ɗinsa yake. Yawwa, so yanzu za mu shi kansa a candlestick psychology ɗan kaɗan. Menene? Na gaya muku za mu formation a cikin course outline ɗinmu. Akwai formation na candlestick, akwai kuma single bar candlestick, akwai me, akwai double two bar candlestick, akwai multi bar candlestick. So yanzu yau za mu fara da single candlestick, candlestick guda ɗaya, candlestick guda ɗaya ɗaya. Yawwa, da shi za mu fara tunda mun yi formation na candlestick. Kun gane, mun yi introduction na price action. Sannan abin da ban gaya muku ba shine, da Turanci sanda kaga green candle ana ce masa bullish. Inda kaga koren candle, sunan shi me? Bullish candle. Bullish shi ake ce mai green candle. Green candle bullish. Me yasa ake ce masa bullish? Bari mu dan takaitaccen bayani. Me yasa ake ce masa bullish? Saboda me? Kun san bull, kowa ya san bull. Bull shine maybe za mu ce saniya kenan, ko saniyar dawa ko saniyar gida ce, ban sani ba. Abin nan da namijin sa shi ake cewa bull. So me yasa ake ce mai bull? Me yasa wannan candle din ya zama bull? Saboda me? Wai dabara aka yi don ka rinƙi ganewa. Shi sa idan ya zo ya faɗa, ƙahonsa yake cakawa a ƙasa sai ya sama. Shi yasa ake ce masa bull. Shi yasa ake ce wannan bull, yana fara ta ƙasa ne ya sama. Duk sanda sa zai zo yi faɗa, ƙahonsa zai yi ƙasa da shi sai ya tura sama.
Zai karci ƙahonsa daga ƙasa ya ɗaga abin sama. So shi yasa aka ce masa bull, bullish. Shi kuma bearish, me yasa aka ce masa bearish? Akwai wani dabba da ake ce mata bear. Bear wata dabba doci. Ita kuma wannan bear din, ko da yaushe in za ta yi faɗa, ita kuma dannewa take a ƙasa. Abin danna shi ƙasa take yi. Tana tsaye sai ta danna. It means tana daga sama sai ta danna abin ya ƙasa, haka faɗan ta yake. Shi yasa ake ce masa bear, bearish candle. Za ku ga wasu a icon ɗin, za ku ga sun sa hoton bull da bear. Bull ya yi sama, bear ya yi ƙasa. So abin da ake nufi kenan, duk sanda aka ce maka bullish candle, kawai ka tuna da sa, ka tuna cewar sa shi yana daga ƙasa ne ke ɗaga abu, in zai faɗa sai caka shi ya sama. So shi yasa aka ce masa me? Bull, bull, bullish. Shi kuma bear, ko da yaushe ƙoƙarinsa idan zai faɗa ya danna abu, yana tsaye ya danne shi, ya danna ƙasa. So shi yasa aka ce masa bear candle, bearish candle. So bearish candle shi ne red candle. Red candle ana ce masa bearish candle, wani ana ce masa bullish candle. Sakamakon wannan aka ari psychology na wannan dabbobin, yanayin faɗansu, don mutane su fahimta. A asali ma da za ka ga black and white ne candle. So da aka zo new era, new innovation, shine aka mai da shi green da white, amma da black and white ne. So black and white mutane ba su cika ganewa ba, sai aka mai da shi green da red. So bullish da bearish. So shine ko da yaushe za mu yi ta amfani da wannan kalmomin, tunda ba za mu rinki cewa koren candle ko jan candle ba, za mu rinki cewa bullish da bearish. Saboda idan mun zo pattern, in muka ce engulfing, bullish engulfing, ba za mu ce bullish kore, a engulfing kore ko engulfing ja ba. A'a, bullish engulfing za mu rinki cewa ko bearish engulfing. Shi yasa ne muku wannan bayanin don ku gane bambancin bullish da bearish. Ko da yaushe da kan an ce bear, so ka san red ake nufi, dabba ce wadda take danne abu daga sama ta danna shi ya ƙasa. Duk sanda ka an ce bullish, ana nufin bull, sa, saboda mai shi in ya zo faɗansa shi kuma caka yake ɗaga daga ƙasa ya sama. So da kaji an ce bull, ka san buyers market ne. Da kaji an ce bear, ka san me? Sell market ne. Bull buyers market, green green kenan. Bear sellers market, red red kenan. So shine. So kowane candle stick ɗin da kake ganin sa akwai amfanin sa, yana da psychology, yana da ma'ana. Yawwa, so mu a price action akwai wanda muke tsinta masu ma'ana kawai, mu watsar da mai camouflage ake cewa ko me, wanda ba su da amfani. Wanda ba su da amfani sai mu ɗauki masu amfani, mu watsar da wanda ba su da amfani, saboda kandilan suna da yawa. In ka ce duk kowanne ɗaya bayan ɗaya, ka san sunan shi, ka san aikinsa, ka san waye waye, it takes time. Za ka iya kai wannan matsayin, amma mai ba yanzu ba. Yana buƙatar dogon lokaci da kuma nazari da waye, sannan za ka kai ga mai step by step ka san kowane candle. In ma ka ga, in ma ka iya candlestick maths, da ka ga ɗan chart za ka gane cewar wannan candle kaza ne. So amma mu yanzu muna beginner ne. Yawwa, muna so mu rinki, duk da mu beginner ne, ba sai mun je mai professional, amma muke so fa mu forcing kanmu mu rinki samun kuɗi. So me ya kamata mu yi? Sai mu tsintsinci wanda masu mahimmanci, wanda mu za su kawo mana kuɗi. A hankali a hankali waɗancan a research ɗinmu ma tsuntsunto sauran. Amma yanzu me, muna beginners kuma muna so mu samu kuɗi a kasuwa. So kaga abu muna so mu jefi tsuntsu biyu da dutse ɗaya. Muna beginners sannan muna so mu samu kuɗi. To me ya kamata mu yi? Sai mu tsintsinci wanda suke da amfani, wanda muka san cewar sukan faru frequently, suna yawan faruwa, sannan kuma suna kawo kuɗi. Sai mu tsintsinci waɗannan, mu ƙyale mai sauran daga bayar sauran a hankali a hankali. Yawwa, ko da ma da nan shekara 10 ne ma sani. So far dai akwai waɗanda za su kawo mana kuɗi, muna dai cikin kasuwar, so za mu san sauran a hankali. So ma'anar dabarar da za mu kenan. Yawwa, ba za mu ce gaba ɗaya mun dalla dalla, candle by candle, Tun a yanzu yanzu za mu san shi. A'a, wasu kandalan za mu tsinta masu mahimmanci wanda insha Allahu idan muka dage musu, muka tsaya a kansu, za su kawo mana kuɗi. So da su kawai za mu yi amfani. So a cikinsu akwai waɗanda muke cewa nine important candlesticks. Nine important candlesticks su ne guda tara. Candlesticks ne guda tara. So su za mu ninki ɗauka ɗaya bayan ɗaya muna bayanin su. Yawwa, mu ga menene psychology ɗinsu, sannan kuma me suke bamu a kasuwa. Yawwa, so yanzu za mu fara da na ɗaya. Za mu fara da na ɗaya, ita ce wannan inverted bullish hammer. Inverted bullish hammer, bari in zana ta sosai don ku gane, kamar ba ta kyau ba. Yawwa, inverted bullish hammer, za ka ganta haka ko kuma haka. Ko ka ganta haka. So ko ka ganta tana da ɗan tail ɗan mitsitsi a ƙasa, ko ka ganta ba ta da tail kwata-kwata. Ana ce mata inverted bullish hammer. Tana cikin mai nine important candlesticks. Me yasa ta zama cikin nine important candlestick? Saboda me? Duk sanda muka ganta a key level, za mu zo magana key level, za mu zo magana key level, duk za ku gane. Yawwa, duk sanda muka zo muka ganta a key level, muka ganta a support and resistance, muka ganta a kan trend line, muka ganta a EMA, duk su ne key level. Za mu zo yin bayanin su ɗaya bayan ɗaya. Yanzu dai mu san abin nan ɗin. Duk sanda muka ganta a nan, me take nufi? Za ta yi mana reversing market. Za ta yi mana me? Reversing market. Market za ta juya. Duk sanda muka ganta a tsakiyar trend, a tsakiyar trend, ba a kan key level ba, me yake nufi? Market zai ci gaba da tafiya. Za ta yi mana mai continuation a market. Za ta yi continuation a market. In muka ganta a key level, market zai juya. In muka ganta a tsakiyar trend, za ta yi mana mai continuation a market. So menene logic ɗinta ita wannan hammer ɗin? Duk sanda ka ganta ta buɗe daga nan, hammer ta buɗe a nan. Da ta buɗe a nan, sai buyers suka shiga. Da buyers suka shiga, suka kawo ta nan gurin, suka shiga, suka yi sama, suka yi sama, suka yi sama, sai suka dawo ƙasa, sai ta rufe a nan. Nan fa sellers ne suka dawo da ita ƙasa, sai ta buɗe a nan. To, nan gurin abin da za ka yi la'akari da shi shine nan buyers ne har suka zo nan, nan ma buyers ne. Amma me sellers suna nan gurin. Saboda me? Wannan candle ɗin ya so ya katan candle ne, hammer ɗin nan ta so ta yi katan candle ne, amma sai ta zo nan, sai sellers suka da ita. To sellers ne, ƙarfin sellers ne. Sellers suna nan gurin suna jira, ƙarfinsu ne yasa suka da ita nan. So ko da yaushe za ka ganta tana da me? Tana da open price, tana da ɗan ƙaramin low, wata wata ba ta da shi tail. Yawwa, tana da me? Tana da open price, tana da closing price, tana da wick. Wick din sometimes zai zama times 2 ko times 3 na real body ɗinta, times 2 ko times 3 na me? Na real body ɗinta. So logic ɗinta shine, yanzu da a ce nan gurin key level ne, ko support and resistance, ko trend line, whatever, idan muka zo za ku gane. So muna expecting me?
Saboda me? Nan sellers suna nan, nan kuma key level ne. Sellers sun yi ƙoƙari sun dawo da wannan candle ɗin ya zo nan. So kaga me it means? Market yana so me? Ya juya ya ƙasa. Yana so mu ga me? Market yana so ya maka haka, ya maka red candle a nan. Yana so ya maka red candle a nan. To kai kuma me ya kamata ka yi? Ai da sellers za ka shiga a nan. Za ka ce sell a nan. Abin da ya kamata ka yi kenan, ba buy ba. Sell za ka ce a nan, ba buy ba. To da a ce nan ne kuma key level ɗinka fa, support and resistance, trend line, EMA, Fibonacci level, Bollinger Band, duk waɗannan abubuwan da muke amfani da su duk za mu zo. In kun ji ina faɗa ku shiru, za mu zo kansu a hankali. Ina so dai ku gane candlestick ɗin. Da mun zo za ku fahimci me ake nufi. So in kuka gansa a nan, me ai market yana so sai ya ƙara green candle, ya je ya tarar da me? Market yana so ya ƙara green candle, yana so ya ƙara green candle, sannan ya zo wannan level ɗin, sannan ya haka. So abinda market yake so yi kenan. To shi yasa ta zama important candle stick. Traders da yawa suna sa mata ido, da sun ganta suna ƙoƙarin su yi trading. So kai ma sai kai ƙoƙarin ka sa mata ido, da ka ganta kai ma kai ƙoƙari kai trading. Saboda me? Psychology din mutane shi ke sa mutum ya samu trading, ya samu riba a kasuwa. Saboda mai Hausa ma suna cewa yawan mutane shine kasuwa. Idan da mutane da yawa a kasuwa, shine da an ga hammer, kowa ya ga hammer, na ga hammer, wancan ya ga hammer, kai ma ka ga hammer, duk mun ga bullish hammer, mun danna buy, sai ƙarfin mu, yawan mu ya sa mu tura kasuwar ta daɗa yin sama, duk sai mu samu riba. Shine psychology din. To shi yasa muke tsintar candle din da mutane idan sun gan shi ko da yaushe suke ƙoƙarin su ribibi su ga market. Important candle stick kenan. Muke ƙoƙarin mu same su mu gani candle stick din da an gan shi za ka ga wancan yana ƙoƙari, wannan ma yana ƙoƙari, wancan ma yana ƙoƙari ya shiga kasuwa ya yi trading, ya shiga kasuwa ya trading. Dala wani ya duba a group ko akwai wanda ba su hau ba. Na ga akwai wanda ba su hau ba, ko akwai wanda ba suka kasa hawa, dan yi musu bayani. Na dai reposting din link din. Yawwa. So ko da yaushe abin da muke ƙoƙari mu kenan, ka samu candle ɗin da idan mutane buyers sun shiga da yawa, buyers sun sa ido sun gan shi, za su yi ƙoƙari su shiga, kai ma sai ka shiga tare. Ai ribibi ake bi abin. Ko da yaushe yarima ake bi a sha kiɗa a kasuwar. Ribibi za ka bi. Me ribibi? In ka bi ribibi, ina rududu, sai ku tafi tare. So haka ake yi. Idan aka ce an yi ina rududu, kai kayo baya, so shikenan ka basu, ka faɗi. So shi yasa za ka tsinci duk candle ɗin da mutane sun bi shi rududu, kai ma za ka bi shi. So anan za ka samu riba. Dabara kenan. Shi yasa muke akwai lokacin da zamu zo ma mu idan kasuwa ma ba mutane ba ma shiga. Za mu zo lokacin da idan za ka gane ma kasuwa da mutane, wace irin kasuwa ce mai kyau da mutane a ciki za mu shiga mu trading. Idan kasuwa ba mutane, ba jama'a, ka je kasuwa ba mutane, ta yaya za ka samu kuɗi? Ko ka buɗe shago ba za ka yi ciniki ba. To shi ma haka ne. Muna neman candle ɗin da muna neman kasuwa da take da jama'a. Bayan kasuwa da take da jama'a, muna neman me? Kaya masu me? Masu sauƙi kuma masu me? Masu kyau. Shi ma candle muke so mai sauƙi sannan mai kyau, wanda da in mun saya a ciki za mu samu riba. In mun saya a cikinsa za mu samu riba. So ko da yaushe yanzu kun ga kamar wannan, kun ga wannan ita ce hammer candlestick. Duk da wannan kasuwar fa OTC ce, ba normal market ba ce. Wannan ba normal za ka yi trading ɗinta ba, strategy ta daban yake irin wannan normal kasuwa. So kun ga kamar wannan candlestick ɗin, wannan za ka iya kiransa hammer candlestick. To saboda me ka kira shi hammer candlestick? Saboda Gashi nan ya to nan, kun ga closing a level. Sai mun zo key level, zancen key level. Sai mun zo zancen key level za ku gane. Kun ga kamar wannan candle how much ga ta nan, amma sai ta zo nan gurin. Kun gani nan gurin, sai ta zo nan, sai ta closing. Kun ga sai market ya juya, duk da wannan OTC ce. Ba a gani? Ok, ba a ganin mouse? Ok, to na ɗauko. Ana gani yanzu? I tick in ana gani. I tick in ana ganin mouse dina. Ok, to masha Allah. Aha, to. So kun gani da ta closing a nan sai ta juya. So irin wannan candle ɗin, irinsu muke so mu tsitsinta, wanda da mun shiga trading insha Allahu dai idan muka yi minti 1, minti 2, minti 3, minti 4 zuwa minti 10 za mu ga ɗaya a ciki. Zuwa minti 20 za mu ga ɗaya a ciki. Zuwa minti 30 za mu ga ɗaya a ciki. Mu trading ɗinmu mu fita. In a cikin minti 30 za mu samu ƙwaya uku, muka yi trading uku, ai alhamdulillah, sai mu tashi. A cikin minti 30 mu ga irin wannan kandilan uku, wannan important candlestick ɗin, mu samu mu trading ɗin mu duk mu shiga mu ci. Ai sai mu ce kasuwa ta yi kyau a ranar, kawai sai mu tashi. So a ce kullum za mu iya tsintar waɗannan kandilan a matsayin mu na beginners, mu iya tsintar waɗannan kandilan mu trading ɗinmu, mu samu riban mu, mu tashi. So kun ga alhamdulillah. So abin da muke so mu rinƙi kenan, mu rinƙi tsintar kandila, important candle sticks, important candlesticks. So mun yi hammer, mun yi hammer a candlestick a cikin mai nine important candle sticks. Ina wannan? Mun yi bullish hammer, mun yi bullish hammer. Na gaya muku buyers suna nan gurin, buyers ne suka zo nan har nan gurin. It means mai buyers suna nan, buyers suna nan gurin, buyers are here, sellers kuma suna mai suna nan gurin. So idan wannan buyers, wannan candle din, sellers suka shigo daga nan suka zo daidai nan gurin masala. So da wannan candle din zai closing a daidai sellers, tunda sellers sun ƙoƙari sun shiga already, to sellers ne za su shiga. Amma idan ya closing far away, ya rufe nesa da me da sellers, buyers za su ƙoƙari su ƙara tura shi sama har ya je mai ya je gurin sellers. Amma mai idan ya je gurin sellers ba, ɗaya candle din mai zuwa ba ruwanka da shi. Kai a buƙatar ka, ka ga hammer, sai ka ganta ba a key level ba, a kan trend. So buyers za su shiga, ka tafi da buyers. Candle ɗin da zai ƙara yi ba ruwanka, in ya closing a wajen sellers ba ruwanka, in ya closing a wajen buyers ba ruwanka. Kai dai wannan hammer ɗin da ka gani, next candle shi za ka yi trading, next candle shi za ka yi trading. Saboda me? Kakka ce wai na ga hammer, na ga hammer candlestick na haka, sai na sake yin trading, sai ta yi nan, sai ta je nan. In ce wannan kuma wai zan ce zan tafi da seller saboda ya zo me, ya zo key level. A'a, ba ruwanka da wannan. Tunda Allah ya taimake ka ka samu ka ci wannan candle din shi kadai, idan a higher time frame kake, in forex trader ne kai, zai baka riba mai yawa. Idan binary option trader ne kai, zai baka riba. Idan cryptocurrency trader ne kai, zai baka riba mai yawa. So idan ka ci riba ka a wannan, sai ka je ka nemi wani opportunity din. Haka idan a mai a nan ta yi closing, nan key level ne, sai ka ce to ai da key level ta closing, da sellers zan tafi, sai ka sa sell a nan. Shikenan, ba ruwanka. In wannan candle din ya gama, shikenan, fa lillahi alhamdu. In ka ga dama ma, in forex trader ne kai, ba sai ma ya gama ba. Da ya dan to ya to ya to, kaga ya baka ribar da kake so, sai ka fita, ka fita daga kasuwa, ka gama.
In ma ƙara trading za ka yi, ka nemi wani opportunity din. Wannan da ya baka ribar da kake so, ka samu hammer, ka ci ribar ta, sai ka fita. Idan kai binary option trader ne, dama dole sai candle ya ƙare trading ɗinka zai fita, zai fitar da kai. Amma in kai forex trader ne kai, kar ka ce wai wannan ɗin saboda wannan kana tunanin market ya gama wannan candle ɗin, ya ƙara wani candle, ya ƙara wani candle. A'a, kawai daga wannan candle ɗin ka samu riba ka fita. Idan ka bari, zai iya dawowa, ya dawo, ya dawo, sai baka loss. Kuskuren da traders da yawa suke yi kenan. Shi yasa mutane da yawa suna cewa ba na sa stop loss a trading. A'a, ni tsayawa nake, idan na ga hammer ɗin nan na trading dina, a cikin wannan candle ɗin kawai zan samu riba ta in fita. Shi yasa ne surviving a kasuwar. In na ce zan sa stop loss in tafiya ta yawo na, sai ya dawo kuma ya baka riba, kana can kana yawon ka, ya gama baka ribar, ya dawo, ya dawo, ya tafi loss. Kasuwa ko da yaushe a wave take tafiya, ba ta tafiya a one direction, in wave take tafiya. So this, as a trader, ka tsaya kai managing trading ɗinka kawai. In wave take tafiya kasuwa, haka take sama da ƙasa, ko da yaushe sama da ƙasa take. So kaga ce kawai zaka sa trading wai ka sa stop loss, take profit, kawai kai tafiyar ka. Zaka iya sa stop loss a take profit ɗinka a nan gurin, a nan wala candle ɗin ya zo daidai kusa da take profit ɗin, ya ƙi taɓawa, kawai ya juya tafi loss. Kai kuma kana ganin kawai ka saita kasuwar ka, ka tafiyar ka. Shi yasa daɗin price action kenan. Shi dan ba za ka jira for the whole day ba, bare ka zo ka samu mugun loss har yi ma blowing ɗin account ɗinka. A'a, dan trading ɗinka za ka yi dama daga nan. Masalan idan kai predicting ɗin kasuwarka, a ce nan kaga kamar ba wannan ba hammer ba ce, na ce ta yi closing a key level. So da wannan candle ɗin ka ce sell a wannan candle ɗin, ka ce sell a wannan candle ɗin, unfortunately maimakon ya tafi sell ɗin, sai ga ya tafi buy. So tunda kana kallon trading ɗinka, ai ba ka bari ya ta tafiya ya ta baka loss ba. Kawai sai ka fita. Da ka ga breaking ɗin saman wannan hammer ɗin, sai ka fice kawai, bai baka loss da yawa ba. Haka me idan ribar ya zo zai baka, ya baka ribar ka, kaga ya zo nan wajen, ka kamar yadda ya rejecting ɗin nan, da a ce ka sa stop take profit a nan gurin kan wannan dan line, ka gani ka sa take profit ɗinka, unfortunately sai wannan jan candle ɗin sai baya suka shiga, kaga daidai kusa da stop loss ɗinka ne, ai take profit ɗinka. Me ba a gani ne ko ba a ji? Na ga wani yayi zero, I don't know. Me in ana ji ai tick, in ana gani ai tick. So waye na ga yana rubutu, ban san menene dalili ba. So kaga ana ji kenan, matsalar network ɗinka ne, ka duba. Yawwa, yayi, alhamdulillah. Ehe, so yawwa, na gani. Ya rufe tarata.
4,800.
Man Suleiman, wannan ɗin ne fa baya fitowa.
Me baya fitowa?
Cursor ɗin ne baya.
Na?
Cursor ɗin ne baya fitowa, abinda biron naka.
Biran?
Fitowa.
Wai biran ana rubutu kawai ake gani?
Eh, rubutun kawai ake gani, shine kuma ake na yi magana ai.
Ok, to yanzu ba?
Yake cewa hauka ne. Ba ji ba aka ce ma, ba ji bane ba ai.
Ok.
Arrow da yake nuna ne baya fitowa, ka fahimta. Kuma in mun sani sauran kuma su ai su ba sani su.
Nan ana gani, ana gani nan yanzu, ana ganin rubutu.
Rubutu yana fitowa, amma arrow naka da kake tattaɓa.
Ai dama ina jin arrow baya fitowa fa, sai dai
A dama arrow kan sai dai in ya zana abu ne.
Ai arrow baya fitowa, sai na taba wani abun za ka ga kawai arrow wannan, amma biro ba a ganin shi dama ina jin ko.
Eh, ai akwai spotlight da kake amfani da shi na.
To ai ko na taba spotlight kuma ba zan rubutu ba kenan, ba zan yi rubutu ba na taba spotlight. Ai na zo rubutu, yawwa, an na zo rubutu dama daukewa yake, sai dai ka ga rubutun kawai.
Okay.
Eh.
Malam, ni gaba ɗaya ma ba ma na jin gaba ɗaya da kake yi, ban fahimci abubuwan sosai ba, amma
To malam, ci gaba da gashi.
Yawa.
Yawa, a sa kowa ya shiru. Network ne.
Ibi ya zaka ce mun da kai? Ba za ka daka abokin naka ba.
To a karama kallon, ai kowa ya natsu yanzu, kawai a sa mu a ci gaba da kashi.
Yawa. Yawwa, so an gane ko? So ka gani da a ce zai taba dan wannan layin, kaga bai taba layin ba, ka sa stop loss ɗinka a nan, I take profit ɗinka a nan. Unfortunately ya baka riba fa, ta kusa tabawa, sai kaga kawai baya sun shiga. So shi yasa yana da kyau as a trader, tunda mu price action muke yi, candle by candle muke yi nema, a candle ɗaya muke so mu ɗan yi trading ɗin mu fita, ba wai muna neman dogon trend kamar haka bane, ba muna neman dogon trend kamar haka bane. So sai mu dan samu mu samu riban mu kawai mu fita, kan mu ce za mu ta jira. Duk masu neman dogon trend a haka, ran da Allah ya sa wallahi za su ci riba, amma most of the time za ka ga suna blowing din account ɗinsu. Most of the time market ba za ta yi wannan trend ɗin ba, sai ga ta yi haka, ta yi haka, ta yi haka. So kaga kamar nan, kaga nan gurin, so kaga kamar nan, ai za mu kira shi double top, wanda muka yi karatu da su sun sani. So amma kun ga maimakon market ɗin kana buƙatar ta tafi da ƙarfi te sama, so kaga unfortunately kawai market sai ta dawo. So kaga kai kuma idan kana monitoring account ɗinka, kana monitoring trading ɗinka, kaga engulfing, double top, ka shiga market a wannan candle ɗin, kawai in ka samu riba ka fita mana, ka fita. Ba za ka ce wai za ka yi ta jira yi maka ya ta green, ya ta green, ya ta market ba haka yake ba. Da yawa abin da ake samu kenan, mutane suke samun misunderstanding, sai ga suna ta blowing account ɗinsu. Wata rana za ka ci riba, wani zubin sai ka yi sati kana cin riba, rana ɗaya account ɗin ya ƙare. So abin da ke faruwa kenan. So zauna kai monitoring, tunda mu price action ba wai time yake ɗauka har sai ka gaji kai ta zama, a'a, a cikin ƙanƙanin lokaci za ka samu wannan opportunity. Waɗannan kandilan da za mu yi, da mun fara da guda ɗaya yau, saboda na ga har yanzu dai mutane ba su gama. Gobe za mu shiga karatu gadan-gadan, don gobe za mu yi su da yawa. So a yau guda ɗayan nan za mu yi. Har yanzu mutane akwai wanda ba su shiga ba jiya, so shi yasa saboda su ne mun ɗan yi delay, muka ɗan yi bayani sosai haka. Gobe za mu yi su da yawa, kuma duk za mu yi su a dalla-dalla. Gobe kowa, ko mutum bai hau ba ko ya hau, kawai za mu fara karatu, lokaci na yi. Yawwa, kowa ya zama na sa muku, ina jin ku fa tun 8:15 ma mutum zai iya joining. Saboda me? Saboda ku zo ku yi joining, ina zuwa kawai hawa zami. Mu nan 8:15 ma mun yi sallah, sallar isha. Yawwa, mun yi sallar isha 8:15 zuwa 8:20 an yi sallar isha. Wasu kuma suna ɗan yin delay, ban san dalili ba, amma dai mu nan mun yi sallah lokacin. So ya kamata mutane su rinƙi hawa da wuri da Allah, muna zuwa kawai mai abin da 9:30 muke tashi. So kaga idan kullum ana delay, kun gani, kun ga yanzu fa har 9 ta yi, kuma ana buƙata a kunna mutane su tambaya. Dama yawanci na kan so in yi lecture kawai har zuwa ƙarfe 9 ne, sai in kunna masu tambaya su yi tambaya. Saboda me? Wani zubin zuba karatun da yawa, ai ta yi, ai ta yi time, akwai kuma masu tambayoyi, sai ga abin kuma ya zo lokacin tambayan ya ƙare ba a yi tambayar ba. So a rinƙi ƙoƙarin hawa da wuri da Allah. Yawwa, a rinƙi ƙoƙarin hawa da wuri yanda za mu yi achieving a cikin wannan ƙanƙanin lokacin mu karatu da yawa. Kun ga da waɗancan su sun yi ƙoƙari sosai, waɗancan wannan ɗalibanmu na farko sun yi ƙoƙari sosai. Kullum kafin in zo sun hau, kullum kafin in zo sun hau. Muna zuwa kawai kama karatu muke, muna zuwa kama karatu muke.
Ba ɓata lokaci. Haka muka yi karatunmu, ko rana ɗaya ba mu missing ba, ko rana ɗaya ba mu missing ba. Allah ya taimake mu, Allah ya ɗauke rashin lafiya, ya ɗauke matsalar network. Ina jin kwana 2 dai mun samu matsalar network, amma dai still mun yi karatun, mun yi karatun. Ina jin kwana 2 ne kawai, ina jin a cikin wannan gaba ɗaya course ɗinmu muka samu matsalar network. Shi ma a ranar mun yi karatun, kawai network ɗin ne ba kyau, amma mun yi karatun daidai gwargwado, mun taɓa. So da Allah a dai a abin nan mutum kaga kai, shi yasa na ce a biya kuɗi dan a zama serious ɗin. So ya kamata mutum ka san kuɗi ka biya. Kun san yadda situation ɗin fa da ake, kuɗi suna wahala. Ka je ka yi wahala, ka yi, wani ma yan uwansa ne suka biya mai, wani ma yayansa ne biya mai, wani ma duk irin waɗannan, ba shi da halin biya. Wani student ne ma, makaranta yake, bai da halin biya, yana ƙoƙarin ya rufa kansa asiri idan ya gama karatun nan, saboda yanayin job babu yanzu. So ya kamata a zama serious kuma, a zama serious da Allah. So a rinki zuwa da wuri, yawwa. Da mun zo kawai hawa zami, bai kamata ni ban makara ba wasu su makara. Amma dai daga yau duk wanda ya makara kawai za mu ci gaba da karatunmu. Kuma da Allah in mutum ya makara, kai ya zo ya da mu bayan an zo tambaya, kai ya tambaya akan abin da mun riga mun wuce, dan Allah, saboda mai laifinsa ne. Yawwa, ya yi tambaya, karanta abin da ya riska, ya ji, ya fahimta, yake son ƙarin bayani a kansa zai yi tambaya. Ba abin da ka zo kana ɗan jin ana cewa hammer, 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 baka san me aka ce ba, ka zo kuma ka ce a dawo baya a sake maka bayanin ɗin hammer ɗin. So yanzu zan kunna, da Allah duk mai tambaya. Sannan dan Allah wanda yake a kusa da hayaniya, dan Allah ya matsa ko ya muting ɗin wannan ɗinsa, ya muting ɗin microphone ɗinsa. In kana kusa da mutane, ko kana shago a kasuwa, ko kana majalisa, ko kana cikin iyalanka yara, dan Allah kai muting ɗin wannan ɗinka, ka ji tambayar da za a yi. Idan za ka yi tambaya sai ka ɗan matsa kusa ka kunna, ka gama tambayar ka, kai muting ka koma, dan Allah. Yawwa, insha Allah bari zan kunna sai mai tambaya yi tambaya. Gashi nan dai har yanzu ma class ɗin bai cika ba, mun fi 40 fa, amma kaga 35. So ban san me ke damun, me yasa, ko mutane sun samu matsala idan nu.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam.
Malam Kamis, barka da ƙoƙari, ya ibada?
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Masha Allah. Na ce jiya na ji ka ce gobe akwai candlestick wanda za ka musu da yawa. Gobe fa ranar mu ce fa. Malam, gobe Saturday,
Oh, kai, na manta, sorry, sorry, sorry. Ku yi haƙuri sai Monday. Ah, na manta, sai Monday. Eh.
Malam, yadda muka Ai.
Wallahi mantawa ne. Eh, gaskiya ne, wallahi mantawa ne. A yi haƙuri sai ran Monday. Dama Monday to Friday ne. Eh, Monday to Friday. Gobe na manya ne.
Mu ai gobe. Gobe ranar mu ne.
Eh, insha Allah. Eh.
Na tambaya na a nan shine.
Eh.
To shi kaman shi wannan hammer ɗin da aka yi. Yaya za a yi mu gane tsawonta? Sabida wata za ka ga me suna wannan abin nan ɗin, tsinken nan naka na sama ya yi tsawo da yawa. Eh, na yi tambayar ne saboda wanda suke abin nan ciki, sai na ga baka ɗan sa musu wannan bayanin ba.
Eh, na ɗan yi, ina jin da a cikin sauri ne ban sani ba. Na ce wick ɗin ya zama times 2 ko times 3. Times 2 ko times 3. Wannan tsinken ya zama ya kai real body. Kamar na faɗa ko?
Ka faɗa mana.
Yawwa, aha.
Ok, a to ni network ne lokacin da Abin da ke fa a
Yawwa. Ya zama an ka raba wannan wick ɗin Da to real body ya zama times 2 ɗinsa ko times 3 da how much.
Ya faɗa.
Amma na ƙasan ya zama faɗan ƙarami. Very small in akwai ma, in kuma babu shi kenan.
Assalamu alaikum.
Wa alaikas salam.
Salamu alaikum.
Wa alaikas salam.
Yawwa, malam, ni tambaya ta a nan ita ce. Kaga yau yanzu ka yi mana inverted bullish hammer. Ko?
Yes.
Yawwa. To ina so in gane menene ma'anar inverted.
Da Hausa?
Saboda na ga akwai wata inverted da Hausa.
Invert, in ka ce an yi inverting ɗin abu, an juya shi kenan. Ya kalli sama.
An juya shi ya kalli sama ko?
Eh.
Yawwa, to saboda kaga sunanta inverted bullish, kaga A nan gurin, bari in ɗan sa wannan ɗita. Kaga a nan gurin nan, daidai setin nan gurin, ga wata hammer nan.
Wace? Wannan? Wannan a ba mu zo kan wannan ba ai.
Eh, ba a zo kanta ba, to shi nake so in gane, amma dai na fahimta saboda
Yawwa, za mu zo waccan, mun zo za mu faɗi sunanta ita ma. Yawwa, za mu zo za mu faɗi sunanta.
Bambanci wadda ta yi closing a ƙasa da wadda ta yi closing a sama. Mai jela a sama da mai jela a ƙasa.
A'a, za mu zo kanta ita ma. Za mu zo magana kanta. Yanzu dai muna inverted bullish hammer kawai. Ba ruwanka da sauran hammomi, ba ruwanka da sauran hammomi, za mu zo kansu.
Wadda jelarta take a sama ba yanzu.
Kawai ita kuma, ita ma green, green muke zance, inverted bullish, ba mu ce inverted bearish ba. Wacce jela take a sama, ita ma bullish muke nufi.
Sama, eh.
Yawwa, bullish. Bari in clearing, ina zuwa, kakko zama confused. Bullish green.
Ka yi ta ba da kalar ta ba.
Eh, wannan muke nufi, inverted bullish muke nufi, ba bearish ba. Ita kawai muka yi, duk sauran da sunansu.
Ita kadai, duk wanda ka gani da wata kala ba irin wannan ba, to ba ita aka yi bayani.
Ba ita aka yi ba, za a zo ita ma kanta waccan din.
To, assalamu alaikum warahmatullah. Malam.
Wa alaikum salam.
Ga wata nan, kuma ita ma green ɗin ce, bari ɗan yi tick nata.
To.
Ka gani, ga ta nan kamar daidai nan wurin. Kuma ita ma green ce.
Eh, wace, wannan?
Eh.
Wannan?
To, ita ya take wannan green ɗin ƙarama, ga ta nan ba, eh.
Wannan?
Aka muka yi.
Na'am.